أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa musulmi, ina mana maraba da halartar wannan bigire ko program wanda yake na Nisfu Sha'ban, wanda ya tara abubuwa da yawa. Ya kamata a ce mun fara program ɗin nan akalla ƙarfe 10. So kuma yanzu gashi lokaci ya wuce. Amma notwithstanding, insha Allah za mu ɗora kamar yadda ya kamata. Ba tare da tsawaitawa ba, ba za mu ɓata lokaci gurin protocols ba. Dai zamanto kai tsaye za mu roki Malam Yakubu kuma yana kusa.
وآبائه في هذه الساعة في كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد.
Alhamdulillah, sai abu na gaba za mu roki Ismail Sa'id Rinji ya karanta mana abin da ya sauka daga ayoyin Qur'ani. Ismail.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai abu na gaba za mu roki Malam Khamis ya karanta mana ziyara haka nan insha Allah, sai da dukkan laduba na ziyara insha Allah.
Za a miƙe teku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا حجة الله. السلام عليك يا حجة الله في الأرض. السلام عليك يا عين الله في خلقه. السلام عليك يا نور الله الذي يهتدي به المهتدون ويفرج به عن المؤمنين. السلام عليك أيها المهذب الخائف. السلام عليك أيها الولي الناصح. السلام عليك يا سفينة النجاة. السلام عليك يا عين الحياة. السلام عليك، صلى الله عليك وعلى آل بيتك الطيبين الطاهرين. السلام عليك، عجل الله لك ما وعدك من النصرة وظهور الأمر. السلام عليك يا مولاي، أو أنا مولاك عارف بولايتك.
وأخريك أتقرب إلى الله تعالى بك وبآل بيتك، وانتظر ظهورك وظهور الحق على يديك، وأسأل الله أن يصلي على محمد وآل محمد، وأن يجعلني من المنتظرين لك والتابعين والناصرين لك على أعدائك والمستشهدين بين يديك في جملة أوليائك يا مولاي يا صاحب الزمان. صلوات الله عليك وعلى آل بيتك. هذا يوم الجمعة وهو يومك المتوقف فيه ظهورك والفرج للمؤمنين على يديك وقتل الكافرين بسيفك. وأنا يا مولاي في ضيفك وجارك، وأنت يا مولاي كريم من أولاد الكرام ومأمور في ضيافتي والإجارة، فأضفني وأجرني صلوات الله عليك وعلى أهل بيتك الطاهرين. وصلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. جيد، جزاكم الله خيرا.
Alhamdulillah. Abu na gaba shine za mu ɗan karanto series na program ɗin. Kamar yadda muka sani shine cewa abin da ya tara mu shine program na Nisfu Shaban. Nisfu Shaban bai bukatan dogon li'irabi ko menene Nisfu Shaban. 15 ga watan Shaban ya zo daidai ne da wiladan Sahibul Asar wa Zaman arwahuna lahu fida. Sannan ba bisa hatsari ba ya zamanto cewa daidai ne da wiladan Sayyid Zakzaki Hafizahullah. Kuma a tarihin wannan harka lallai wannan rana ne na musamman wanda aka dedicating din shi wa Hurras a Harisawa kenan, wanda yana ɗaya daga cikin babban idin su wanda su Sayyid Hafizahullah suka asasa. So kuma alhamdulillah, ba tare da tsawaitawa ba, sai ya zamanto cewa duk shekara irin wannan lokaci mukan taru don mu girmama wannan rana, sannan kuma mu tunasar da kanmu kan wajibcin da ya hau kanmu. Alhamdulillah, ba tare da tsawaitawa ba, shi wannan program an shirya shi na da ɓangarori akalla guda biyar zuwa shida. A taƙaice shine akwai gasa na fareti wanda za a gabatar da shi, shine na farko. Akwai abin da ya shafi musabaka na Alkur'ani, sannan akwai quiz da kuma sauransu bayanai saboda lokaci. Wanda muna fata wannan wuni da muka zo za mu zai zamanto mun spending akai a wuni ne na ibada. Muna fata kowa ya zamanto cewa ya tsarkake zuciyar shi, ya zo nan da nufin karuwa ne. Don haka shi addini in za ka yi shi, yana da ka'idodi wanda za ka bi. Muna fata duk wanda ya zo nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto cewa ya sa wannan program din ya zamanto sila na share mana zunubai da kuma ƙarfafa dugaduganmu. So muna fata za a ba da dukkan goyon bayan wannan program din da ba da lokaci da dukkan tsare-tsare don mu yi program din da mu tashi lafiya. Alhamdulillah, ba tare da tsawaitawa ba, zan fara da abu na farko, wanda shine gasa na fareti. Kuma za a gabatar da wannan gasa ne tsakanin ɓangarora uku. Shine akwai Rinji sub unit, akwai Gumo sub unit, to in ce Jos sub unit kenan? Na'am, na uku, wanda ya kamata ya zama mun samu sub unit guda uku ne a cikin gari. To amma saboda laifin namu ne duka na rashin shirya shi program din lokaci mai tsawo, to amma insha Allah bai ɓaci ba. So wannan shine bangarori da za a gabatar da gasa, duka ɓangare uku, abin da ya shafi fareti, musabaka da kuma shi quiz. Sannan sai kuma bangarori bayan nan, insha Allah akwai abin da zai biyo na bangarori ne na Hurras da su yi presentation, wanda ya hada da kwamitin aikin gayya, traffic, fire service, ISMA, ko in ce medical team, as the case may be. Na'am, to insha Allah ba tare da
Ba display ba su.
هو أعلم بما تفيدون فيه، كفى به شهيدا بيني وبينكم.
النذر من بين يديه، وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله، ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف.
إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار.
ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود، ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد.
الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Me hukuncin ruwa mutlaki?
Ruwa mutlaki.
Afwan, me ake nufi da ruwa mutlaki kawai? Ba hukuncin shi ba, me ake nufi da ruwa mutlaki?
Ma'u tahir wa mutahhir.
Shi kenan, salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai ku ba zaɓi, na kuma haka suka faɗuwa ba zaɓi. Na nawa ne? Na tara ko? Ambaci abubuwa da suke warware taimama. Ambaci abubuwan da suke warware taimama guda uku.
Akwai yin fitsari, yin fitsari, ba haya, ko yin tusa, ko kuma samun ruwa.
Na? To. Biyu. Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. To masha Allah.
Alhamdulillah, nan ne muka zo ga ƙarshen ɓangaren quiz hakan nan. Sai alkali. Na'am. Aka faɗa kowanne. Za ka fara da Gumau, me suka samu a fiƙi, me suka samu a sira, nawa ne total ɗinsu?
Haka in ka zo Rinji, haka Jos.
To alhamdulillah, kamar yadda muka gani a board, za mu ga cewa a round na farko Asira Gumau suna da maki 6, sannan suna da bonus ɗaya, zama maki 7. Sannan Rinji subunit suna da maki 4, Asira kenan. Sannan Jos suna da maki 6, sannan da bonus ɗaya, zama maki 7. Sannan a ɓangaren fikihu, Gumau suna da maki 6 da kuma bonus ɗaya, zama maki 7, ya zama total ɗinsu suna da maki 14 kenan. Sannan Rinji subunit suna da maki 10 fikihu da bonus ɗaya, ya zama maki 11, aka haɗa ya zama suna da maki nawa? Maki 15. Sannan Jos subunit suna da maki 8 a fikihu, a haɗa da wancan 7, ya zama suna da maki 15.
A nemi masu ambulance saboda a gaggauta kai shi gurin da za a nema mar cikakken taimako, ma'ana na gaba da sha'anin lafiyar shi, shine ma'ana a kai shi a nemi ambulance kenan. Na'am, lura da hanyoyin numfashi a daidai lokacin da hakan ya faru za a yi da
Insha Allah sai ɓangaren kiwon lafiya. Kiwon lafiya kuna da minti.
Ita cuta ce mai haɗarin gaske. Yawanci tana yaɗuwa ne ta hanyar cizon Anopheles mosquito, wato macen sauro mai yaɗa cutar.
Munasaba ne wanda ta daɗe a cikin Harisawa, kuma an ɗauki tsawon lokaci ana yin sa, wanda na san cewa kafin ya haɓaka ya girmama muna yin nisfu Sha'ban a Kano ne, ba ma a Zaria ba. Bayan haɓakansa da girma
Da ya haɗa mu a wannan muhalli, a musamman munasaba ta nisfu Sha'ban, wanda ya haɗa ɓangarorin Harisawa da kuma makarantun Fudiya, wanda dama akan yi programs.
Alhaji Shaibu Umar. Ma salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala. Masha Allah. Sai ɓangaren wanda suka zo na biyu, su ne ɓangaren Gumau, wanda za mu kira Malam Yakubu daga Gumau. Ba mu da insha Allah. Na'am, wannan insha Allah ta ɓangaren wanda suka abin da ya gudana ta ɓangaren quiz kenan. Malam, Allah ya saka da alkhairi. 10 wanda za mu gayyaci Malam Zakariya Arraƙib domin ya gabatar musu da ya fita. Insha Allah Malam Abubakar Suleiman, ɓangaren gasan Alƙur'ani mai girma a izu 10 hadda su ne subunit na Rinji insha Allah. Za mu sake kiran Na'am, Siddiqa Gambo. Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ɓangaren gasan karatun Alkur'ani mai girma izu 10 su ne ɓangaren Jos, za mu kira Zakiya Shehu Khalid. Na'am, salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Sai ɓangaren izu 20. Ɓangaren izu 20 za mu gayyaci Malam Yahaya daga unguwar Nungu domin ya zo ya gabatar musu da kyauta.
Adam A. Tahir daga Rinji. Adam A. Tahir daga Rinji. Na'am. Wadda ta zo ta ɗaya a ɓangaren gasar karatun Alkur'ani mai girma izu 20 hadda ita ce Mufliha Shehu Khalid daga Jos. Masha Allah. Barakallahu. Na'am. Malam, mun gode, Allah saka da alkhairi. Na'am. Okay, afwan, za mu gayyaci Malam Awal Abubakar daga Gangare domin ya gabatar musu da kyaututtukansu insha Allah. Su ne Muhsina Suleiman Aliyu daga Jos. Na'am, sai wanda suka zo na ɗaya a ɓangaren Rinji. Na'am. Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na'am, sai wanda suka zo na biyu su ne yankin Jos. Za mu kira Abba. Salawat. Insha Allah sai waɗanda suka zamanto gwarzon shekara a wannan unit ɗin su ne sub-unit na Rinji. Za mu kira Malam Ismail a madadin ka karɓa. Salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Insha Allah, Allah saka da alkhairi.